Ce abin da yake so 'yan fashi da makami, al-murad bil muharibin huna, 'yan fashi da makami a nan su ne nafarun minal muslimin, wasu jama'a ne, wasu tawaga ne cikin musulmai, yashharuna silah, za su fitar da makamai fi wujuhin nas, su dinga yakan mutane da shi, fa yaqda'una tariqahum, sai su dinga tare musu hanya. Daga nan zaka tafi Kano, zaka tafi Damaturu, zaka tafi ina, sai ka samu wani hanya da makami ya tare ka. Bistatwi alal marati, malace su dinga nuna wa wadda suke tafiya akan wannan hanyar ƙarfi. Duk wani mutum da kaga ya tare ka zai karɓa abinka, sai dai idan yana amfani da makami, amma kai da ka tara abinka ai ka fi shi san abinka. To za su yi amfani da ƙarfi ne akan wadda suke bin hanya. Wa qatlihim, suna ma iya kashe mutum dan su kwaci abin hannunsa. Wa akhdhi amwalihim, dan su ƙwace dukiyoyinsu. Bima lahum min shauka, malace saboda makamai da ke hannunsu, wa quwwa, da kuma taran dangi da suke wa mutane. Idan za su fita fashin, ba mutum ɗaya ba zai fita ta hanya shi kaɗai ba. Da haka sai ya nemi jama'ar da yake ganin in kun zo mota guda, in kuna da yawa, to yawan su zai sa su fi ku yawa. Lokacin da da ake fashi da sanduna da goruna, idan aka samu mutanen mota suka yi kukan kura, suna tarwatsa barayin ai. Amma daga baya da aka fara amfani da su bindigogi, shine yasa suke fin suke cin.